Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Na lura Aliyu ya rena ni, ya ji duk abin da zai yi ba sa hannuna a ciki.
Umma, ina fatan ki gafarce ni, kuma ba na fatan cewa na kasance cikin wanda za su saba. Abin da dai duk kika ce kika amince shi za a yi. Sannan kuma
Kaga ya isa haka. Wannan aure babu fashi. Sai a ƙi yin aure saboda son zuciyarsu. Idan haka Allah ya tsara kuma fa. Ai zama da mace ɗaya in baki sani ba bari in gaya miki. Sai a ce bid'a ne. Zama da mace ɗaya kawai kamar nasaranci. Inda mutum yana da ikon da zai ƙara aure to ya ƙara, wannan shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da nasin Alƙur'ani Allah Ubangiji ya ba da dama biyu ya fara da ita, sai uku, sai huɗu. A ƙarshe Ubangiji yake cewa idan kuna ganin cewa ba za ku yi adalci a tsakaninsu ba to ku zauna da ƙwaya ɗaya. Kenan duk mai mace ɗaya da bai ƙara ba shi ba adali ba ne. So kike mai da Aliyu ba adali ba kenan.
Yaya, ka dubi wannan magana. In ban da renin hankali ya rena mu, ya zo ya dubi idonmu ya ce wai zai auri ƙawan matarsa. Ina aka taɓa yin irin wannan abu?
Ya isa ne, in ce ya isa. Ko so kike su duka saka ne? Haramun ne dan ya auri ƙawar Fatima. Ko ita ba mutum bace?
To yaya, ina aka taɓa yin haka?
Sauraron mana ce. Kin taɓa gani a cikin Alƙur'ani ko hadisi inda aka ce an hana irin wannan auren da Ali yake nufin zai yi? Ballantana ke ki samu dama ki ci kina da dogaro da wani nassi da zaki hana shi da shi sai dai son zuciya.
To yanzu yaya, yanzu ka ɗaure masa ganin cewa ya auren kenan. Ina tare da matarsa hankalinsa ya kwanta, amma kuma yanzu ya tashi ya je ya auro ƙawarta, ai kuma shi kenan babu kwanciya hankali a cikin gida. Ya zo ya faɗi magana ka ce masa yi, ka ce kai za ka yi komai a kai. Maimakon ka ce a'a.
Kin duba magana Allah ce. Kuma kowa in dai Ubangiji ya magana ya ce ga yanda za a yi shi za a yi.
Kuma kwantar da hankali ka, wannan aure babu fai. Ka zo ka tashi ka tafi ka zo gida ka sami. Ni ne zan baka sadakin auren yarinyar, kuma zan wuce in je in yi magana da iyayenta. Da abin da ya kafin zafi.
Alhamdulillah, Allah ya saka da rai.
Suna zaman lafiya da yarinyar nan. Zai yi mata kishiya fitina ce ta tashi a
Wallahi saboda yaran nan yana da ke saurara miki. Wallahi saboda yaran nan a gaban su nake saurara miki. Wannan kuma rashin mutunci banza ne rashin.
To yaya, ya je ya haɗa fitina a gidansa.
To ya haɗa fitina, ke za ki haɗa masa fitina a cikin gida? Za ki je ki hana, ke za ki haɗa masa fitina a cikin gida? Wallahi in kika sake magana sai na faɗi. Sai ya yi auren.
Dama abban ki ne yasa na kira ki. Akan magana a miki nasiha akan magana wannan auren. Da da shi za mu zauna ma. To kin ga kina shigowa aka kira shi ya fita. Nasiha ta ta farko da ke. Dan Allah, dan girman Allah, kar ki yadda ki bawa shaiɗan ƙofa ya shiga tsakaninku da abokiyar zamanki ko da mijinki. Ki yi haƙuri. Kar ki haramta halalin da Ubangiji ya halatta. Kin ga dai na ɗaya an ce ku auri biyu, ku auri uku, ku auri huɗu. In har ba za ku yi adalci ba ku auri ɗaya. To kin ga ke an Allah ya ce su yi, ke za ki ce masa kar su yi? Kwantar da hankalinki ki haƙuri. Duk wanda ya nufe ki da sharri kuma insha Allah ba zai same ki ba. Amma ke kar abin ya fita daga wurinki. Kin ji ko?
Insha Allah mama, babu wata matsala da za a samu daga gare ni. Ba kuma abin da zai faru sai alkhairi. Ko da a ce wannan matar da zai aura Wacce ban san ta ba ce je ɗauko ta. Ba zan taɓa ɗaga hankalina ba. Ballantana kuma Saratu da nake kallonta a matsayin 'yar uwa aminiya ta ku. Insha Allah ba wani matsala.
Ai shikenan. Allah ya miki albarka. Ina so kuma ki kula da zumuncin ku na da. Ki riƙe shi, ku ci gaba kamar yadda kuke da. Yanzu kin ga dai ta dawo matsayin abokiyar zaman ki, dan ba zan ce kishiya ba. Ku faɗi tare, ku tashi tare da kuka saba da. Kin ji ko? Kar a samu wata matsala daga wurin ki. Sai kuma maganar canja miki kaya. Kina da buƙatar wani abu da za a canja miki ne ko a cikin ɗakin ki ko ma a ina ne?
Mama, ba na buƙatar komai saboda wasu kayan nawa ma ban yi amfani da su ba. Ba abin da nake so yanzu da ya wuce addu'ar ku.
Gaskiya ne, addu'a ba za mu gaza da yi miki ita ba. Babu dare babu rana. Ko a wani lokaci ka juya dole ka yi wa ɗanka addu'a. To shikenan. Allah ya miki albarka. Muna nan kuma muna ta miki addu'a Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya raba ku lafiya yanzu. Mu ga ɗan jikalle.
Sabon salo kenan. Abin mamaki, gashi za a auri ƙawarta. Idan ke ce za a auri ƙawarki, wane yanayi za ki tsinci kanki a ciki?
Ya Aliyu, ka san ni?
A'a.
Na yi matuƙar mamakin ganin Shehu da matar shi a wajen walimar nan. Abin ya ban mamaki sosai.
Ai ke baki san wani abu ba. Ai walima ba abin da za ta ce sai san barka. Wallahi walima ta yi fiye da ma yadda ake tsammani. Ko kin san cewa abokaina da na gaya musu cewa ke kika ɗau nauyi mamaki suke? Ai sai dai a ce Allah ya gode kuma ya bar ƙauna.
To amin dai.
Eh?
Sweetheart.
Na'am.
Dama already ka riga ka fito, ni da yake na riga na shiga faru na shiga ina wanka.
Eh.
So ina fitowa sai na ga ban ganka ba.
A wai baki ga yayarki ba ne? Baki gaishe ta ba ai.
Wa? Au, Fatima?
Ha?
Fatima, ya kike?
An tashi lafiya, Saratu.
To, sun mulkalo maka tashi. Sweetheart, na cira mu bar in sha mana abin kari saboda mu samu mu karya, ban san me kake so ba.
A ni tuntuni lokacin da kike kwancan ma a Fatima ta shirya wani abin karin kumallo kuma tuni mun yi. Ke ma yanzu ga naki can, ki zo ki zauna ki ci. Don saboda ranar farko a ina kika taɓa jin an ce amarya ta zauna tana haɗa karin kumallo?
Ba matsala, zan je ni in shirya abin da raina yake so. Wani tuna na ci wani abu.
To.
To fa, ikon Allah. Wannan fa aminiyar ta ce, ƙawarta ce ta zo ta aure mata miji, amma da alamu ba za ta bari ma a zauna lafiya a gidan ba.
Sweetheart. Daman na ce ka san ƙawata wadda ta mun babbar ƙawa a gurin bikina.
Oh, to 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 eh.
To daman ka san tsakanin bikina da ita sati 2 ne.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai, haka aka yi kuwa. Eh.
To daman zancen bikin ne na ce bari in maka saboda ankon da za ka yi min kala uku.
Ke kina amarya me ya haɗa ki da anko? Kin ga bikin nan ma fa ba zuwa zai. Ba ba ki. Kina amarya sabuwa dal, ina ke na ɗiban ciki ki tafi wani abu. Ki bari idan an kwana biyu ita ma an kai ta gidanta ta zauna ta ga yanayin da take. Zan haɗa ku da ke da Fatima sai ku je. In ma yini za ku yi sai ku yi. Amma ba ki ba fita biki.
To yanzu dai ba wannan ba. Zancen ankon fa.
Yau ne can ankon ne kuma ki da ba za ki biki ba, ina ruwanki da wani anko kuma. Wallahi ba na ma ni anko.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannunku da hutawa.
Sannu, ai ni zan miki sanna. Ke da kike ɗauke da juna biyu da bebi.
Me na wani abu da take ɗauke da shi cikin dududu guda nawa sai dai langwai.
Amma dai ciki ciki ne ko?
Ya baby ɗin? Ya ba abin da yake damun ki? Ba wani ɗan ciwo, ba zazzaɓi? Me wani ɗan kwaɗayi kwaɗayi wani kike so ki ci yau?
Ba na jin ina sha'awar komai.
Anya kuwa? Gasasshiyar kaza fa. To kifi.
To.
Allah, alewar madara.
Wa'annan dai abubuwan da kake lissafawa maybe kai kake sha'awansu.
Ah, to, na gane ɗan malele.
Dudai?
Ba kya ci? Kullisuwa. Ba. Ba kuma? Ba abin da. Ah. Fatima. Fatima. Fatima.
A'a, Ina maka magana.
Fatima. Ina zuwa. Fatima.
To fa haƙurin uwar gida ya fara ƙarewa. Cap ɗijan, wannan shi ake kira wai mahaɗa a falo.
Mai namiji da suna Hajara. Wai ba Fatima, Fatima, Fatima. Awwa Fatima, in dai ne ce billahi lazi la ilaha illa huwa a cikin gidan nan. Ha. Fatima, har da binta baya.
Allahu Akbar, Allah ka amsa. Wato mace mai ibada duniya ce. Idan har haka aure yake ka haɗa mata biyu a shiga tashin hankali da rashin fahimtar juna, gara a ce raba su mutum yayi. Saboda wannan ƙawar tata cikakkiyar fitinanniya ce. Wannan yana cikin ƙalubalen da ya kamata a ce mata sun gane wajen zaɓar ƙawayen da za su yi rayuwa da su.
Duk abin mutum dai bai hana ni shigowa cikin gidan nan ba. Haka zalika ma duk abin mutum bai isa ya sa a fitar da ni daga cikin gidan nan ba.
Ni ne yake damun ki ne, Saratu? Wani irin tunani kike yi a game da aurenki da Aliyu? Kar fa ki manta, ni na amince yaya Aliyu ya aure ki. Musamman saboda ina sa ran za mu zauna mu rufa junanmu asiri. A matsayin 'yan uwan juna, ƙawayen juna, ba irin miyagun kishiyoyi ba. Amma na ga alamar tamkar ke kin ɗauki wata rayuwa kin ɗora wa kanki wacce kuma ba za ta fishe ki ba.
Caɓe jam, juma yarinyar nan. Ke kin isa ki ce ke kika sa aka auro ni daga cikin gidan nan? To dan Allah da Annabi, har idan ke kika sa aka auro ni daga cikin gidan nan, ke kika yi umarni, dan Allah haka zalika ma ki sa yau a cikin daren nan Aliyu ya sake ni a cikin gidan nan in koma gidanmu.
A'udhu billahi. Wannan ai ba halina ba ne, kuma ba zan taɓa aikata haka ba.
Ashe baki isa komai ba kenan. To kin gani tun a nan sai ki shafa ma kanki ruwa a yi miki aski. Aikin banza aikin wofi.
Ni kaina da nake kallon wannan shiri da ku, na ɗau wasu darussa da kuma wasu ilimummuka da ya kamata a ce na ɗauka a rayuwa, domin a da ban yi tunanin haka zai iya faruwa da Amini ba.
Malama Yabe?
Ah, lafiya?
Ganin ne kina ƙoƙarin haurawa ɗakin mijina bayan kuma ni ce da girki?
To akwai abin da zan je ɗauka a ciki. Ko kuma akwai wata doka da za ta hana ni shiga ɗakin mijina ban sani ba.
Ɗaukar wani abu. Sai ki bari sai ranar girkin ki, sai ki je ki ɗauki abin da za ki ɗauka. Amma yau ki sani cewa girki na ne ba naki ba.
Wai dan Allah ki Saratu, me yake damun ƙwaƙwalwarki ne? Me haka ɗin?
Ke ni za ki gaya wa me haka ban da raini? Kin ga Fati, ba na ciki da iskancin ki da rainin ki, ba na ciki da shi.
Ah.
Ko baki gane ba?
Saratu, kina da hankali kuwa? To dakata. Kar ki ƙara taɓa min wuyana. Kar ki ƙara riƙe min wuyana. Saboda ni ban saba harka irin wannan ta karnuka ta 'yan tasha ba. A kan me? Me yake damun ki?
Karnuka 'yan tasha. Ni za ki ce wa karnuka 'yan tasha?
Gaskiya idan har ni zan ba wannan miji shawara shine a kamata ya raba matansa, kowace ta zama akwai inda take a zaune. Ka duba wannan mata da ya auro, baya kallon cewa wannan uwar gida tana ɗauke da juna biyu, amma ta rufe ta da duka, duka na ƙin ƙarawa. Za mu ga cewa yanzu tunda mijin ya zo, wane mataki zai ɗauka akan wannan amarya tashi? Shin zuba mata ido zai yi ta daki matarsa ta daki banza, ko kuma akwai wani mataki da ya kamata zai ɗauka? Za mu gani a wannan shiri. Mu ci gaba da kallon wannan shiri tare da ku don mu ga irin matakin da zai ɗauka.
Na? Ina Ya jikin nata?
Jiki alhamdulillah.
Insha Allah.
Likita, wai ya kake ganin jikin yarinyar nan ne?
A jikin nan nata lami lafiya. Ai abin da yasa ya kawo wannan matsalan ma saboda rashin fitar cikin ne. Amma tun da yanzu ya fita, ai Allah da ba wani matsala insha Allah.
Har yanzu fa likita yarinyar nan batun motsa ba, balantana ta barka ta san wanda ke kusa da ita.
Baba, wannan ai da kake gani wannan samun relief ne, wannan baccin ma da take relief take samu baba. Ai in Allah ya da komai ya zo ƙarshe insha Allah.
Insha Allah.
Likita, wannan fa abin akwai a mamaki.
Na'am.
Ya za a ce haka kawai ciki ya zube ba tare da wani abu ya faru ba? Anya ku ba dukanta aka yi ba cikin nan ya zube?
A Hajiya.
Ali?
Biyu na wannan zance kuma. Yanzu Hajiya ba wani abu da zai faru ya zo daga muƙaddari shikenan sai a ɗauka a jingina shi da wani abu a nan ga kama kama ba Hajiya. Me kawo haba dan Allah dan Allah muke ba wannan magana mana.
Ya kumbo.
Na'am.
Ba na son irin wannan tsokulo-kulo. Yaya ko abu in ya faru ba za a bar wa Allah ba? Sai an je ana jefa wasu maganganu ana zarge-zarge, sai kuma jefa ta shakiki a cikin zuciyar wani abu an haifar da abin da babu shi.
To ai gani.
Hajiya haba.
To Ali.
Kin cika ya sa to shi ke mai sauka.
Mu je mu ga
Ko zo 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 nan ne.
Wato waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da suke sa mata tsoron kishiya. Yanzu ka duba ka gani, kishiyarta ta mata duka na ƙin kawo wuƙa har ta kawo ta ga kwanciya ga asibiti, ta zubar mata da cikin da take ɗauke da shi. Tana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da mijinta. Gashi tun daga shigowar wannan kishiya zaman lafiya ya gagara. Shin ba mu sani ba wannan miji nata zai iya adalci a tsakaninsu ko kuma ba zai iya adalci a tsakaninsu ba? Wannan shine abubuwan da mata suka fi gudu a ƙarin aure. Ba wai suna gudun ƙarin auren ba ne ba, suna gudun abubuwan da ka iya zo su faru yayin da aka ce suna da ɗauki da kishiya. To za mu ci gaba da duba mu gani a wannan shiri, shin ya abin zai kasance, wane mataki zai ɗauka akan wannan amaryar tashi.
Sannu. Ya jikin naki? Ya jirin ku kina jin shi har yanzu? Ciwon kai fa? Ya wajen zubar jinin fa? Yana zuba da yawa ko kuma dai ya ragu?
Ah, ya tsaya.
Bari zan dawo.
Ta alfarma a wajen.
Fatima, ke ƴata ce. Babu wata alfarma da zaki nema a wajena in dai ina da ikon da zan yi miki ita ya zama ban yi miki ita ba. Wace irin alfarma ki nema a wajena?
Babu, ba na son komawa gidan yaya. Don Allah kan kuma yadda ni. Na fi so a tafi gida da ni.
Fatima, a matsayina na mahaifinki mai share miki hawayenki, zan iya duba matsalarki kowace iri ce akan abin da ya shafi ɗan uwanki a wajen aurensa da kike yi ko da bare kike aure. To amma fa ba daidai ba ne a shari'a a ce in ɗauke ki daga gidan mijinki kai ki gidana ki zauna bayan ba wani abu ne yake faruwa ba.
Yaya, tun da ka ji Fati ta faɗi wannan magana, to akwai wani babban al'amari da yake cikin gidan nan. Ya kamata wannan yarinya tun da ta ambata cewa ba za ta koma gidansa ba, to a kawo ta gidana zauna. To ai tun da Aliyu ya aure, wallahi wannan yarinya take cikin matsala.
Yaya?
Na'am.
Dan Allah tun da malam ɗaya ce bari a je gidan.
Ki bari mu je gida sai a zauna a nutsa a tattauna. Yanzu na asibiti ne, kin ga da wasu a cikin ɗakunan. Wani zai iya jin menene ciki ne. Ya haƙuri.
To amma dai gidana za a kai ta.
Ya kuma wannan magana da kike son a yi ta nan waje, taki da ta Fatima, ba fa magana asibiti ba ce. Magana ce wacce ta kamata mu haɗa a cikin gida, a buɗe ta, a warware ta don kada a cuci kowane ɓangare a cikinmu.
Yaya, da bakin ta fa ta faɗi wannan magana.
To zan bari a cuci Aliyu ne? Aliyu ba jini na ba ne? Fatima ba jini na bace? Ki bari ki saurara mana ci ba za mu yi wannan magana a nan ba. Na gaya miki na ce miki kowa menene a bar magana sai an ji gida a zauna a yi ta. Ka zo da yanzu dai tun abin da zai faru ya riga ya faru. Dama mu'amalar rayuwa haka take. Ko da dabba za ka zauna wata ran sai kuskure ya sa ta taka ka bata sani. Ballantana mutum da mutum. Wani abu da ya faru da ya wuce. Kai Aliyu, kai ne namiji. Miji a cikin gidansa shi yake sasanta iyalinsa. Don haka kai za ka yi tsawa a tsakanin iyalinka. Kuma ka tabbata irin wannan ba za ta sake faruwa a cikin.
Gaskiya. To, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Kuma ni a yanzu na ɗauki alƙawari irin wannan abin ba za ta sake faruwa.
Allah ya sa.
Yawwa, an yi na farko, an yi na ƙarshe.
To alhamdulillah, ka muke buƙata.
To, Ali, gaya matanka. Harara idan ta yi Fatima, wallahi in na zo gidan da kai da ita zan haɗa, don ba wanda zan ragawa. Harara in te mata ko ta faɗa mata wata baƙan magana, wallahi ba zan yadda ba. Duk abin da za a yi sai dai a yi.
Ke, gidanki ne ko gidansa?
Yawwa.
Yaya magidanci a cikin gidansa za ki riƙa tsara masa yadda zai zauna da iyalinsa a cikin gidansa?
Yaya?
Ki saurara mana ci. Hausa suna cewa mai ɗaki shi sun yadda yake musu yoyo. Kai Aliyu, ka haɗa kan matanka waje ɗaya. Duk lokacin da wani abu ya faru kar ka yadda ka ware guda ɗaya kai mata tsawo a ciki ko nasiha. Sannan wani abu ya faru ka haɗa kansu waje ɗaya kai wa wacce ta yi ba daidai ba tsawa ko kai mata nasiha. Hakan shine zai sa ka zauna lafiya a cikin gidanka.
Na ya ma ci kuwa?
Na ji, na ji.
Ko ai na kamar ina yanzu.
Kuna ji.
To ni dai gaskiya na kuma faɗa, yaya zan kuma faɗa. Wallahi tallahi idan matarka ta kuma harara Fatima, na rantse da Allah Annabi na zo gidan nan wallahi da kai da ita duk zan haɗa, ba zan muku da kyau ba.
Insha Allah ba abin da zai sake. Insha Allah.
To shi kenan.
Lafiya. Amin.
Allah ya muku albarka. Bari in tashi in je in kirawo ta ku tafi.
To.
Ko kuma ba dai kawai ka tafi ni na kawo ta. Tafiyar ka.
A'a.
To ai zan zo.
Gaskiya wannan mata ita ake kira da Mar'atus Saliha. Namiji kenan.
Aliyu,
A ƙara haƙuri.
Ka yi haƙuri da halin mahaifiyarka. Wannan abubuwan da na gaya maka su za ka ɗauka, su za su zame maka gyara a cikin gidanka.
Insha Allah.
Inda hali ma in hana ta zuwa gidanka wani.
Ba zai kuma dai haka.
Gaskiya alamu suna nuna min cewa wannan amaryar ba wai haka kawai ta ƙyale wannan mijin nata Aliyu ba. Lallai akwai aiki mai alamu da sihiri. Idan har ba haka ba, ta yaya ta aikata irin wannan ta'asa amma babu alamar ganin ɗaukan wani mataki da ya yi a kanta, sai ma ƙoƙari yake da ya ga ya kare ta? Wannan lallai alamu suna nuna cewa ba a cikin hayyacinsa yake ba. Shin yanzu kuma me za mu gani? Wane makirci take ƙoƙarin shiryawa? Ga ta dai ita kaɗai ce a falon da alamu to ciwo take ko kuma wani makirci take so ta haɗa. Bari mu ga me zai faru.
Wayyo. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na kaina.
Aliyu, kana ina? Na shiga uku, na san mutu. Wani Allah na. Wani Allah na, ya Aliyu. Ya Aliyu.
Ya Aliyu, Haji tana kiran sunanta, kai mata magana mana.
Me zan ce mata?
Sannu Saratu. Sannu, subhanallahi. Ya Aliyu, me yake damunta haka?
Yau kusan kwana 3 tana bi na, tana ta lallaɓa ni wai ita ma ciki ne da ita. Haka ake yi? Kurɓarsa ake yi cikin? Me zan mata?
Amma ya kamata a ce an kula da ita. Na san fa mai ciki da laulayi yana da kyau a ce an kula da ita sosai. Sannu kin ji?
Allah sarki, ka ji mutuniyar kirki, ka ji kalamai masu daɗi na son zaman lafiya.
Aliyu na, ya Aliyu na, ya Aliyu.
Nagari na kowa, mugu sai mai shi. Fatima, Allah ya saka miki da alheri. Da duka duk haka mata suke da irin halayya ta kulawa da kyautatawa, da ba a samu kai a matsalolin da ake. Ke kuma Saratu, ai gashi nan darasi ne a kanki.
Ai wannan darasin ba ga iya Saratu ba ne ba, har masu hali irin nata, domin tun kafin a je ko'ina ga sakamako nan ta fuskanta, ta ga amfanin wannan aminiya tata mutuniyar kirki. Yanzu gashi ta kwanta rashin lafiya, tana buƙatar kulawa, amma wacce ba ta so ba ta ƙauna ita ce ta tsaya kai da fata wajen ba ta kulawa da kuma kulawa da lafiyarta. To wannan ba wai iya darasi ba ne, wannan wani karatu ne mai zaman kansa da ya kamata mutane su gane cewa duk mutumin da yake son ka to fa yana son ka ne, ba wai maƙiyinka ba ne ba. Kuma kalmar da ake cewa amini, amini ba wai kawai ƙawa ba ne ko aboki, a'a, amini fa kalma ce da ke nufin ‘yan uwantaka, jini ɗaya, jini ɗaya. To kaga kuwa jini ɗaya ai ba wasa ba ne. Muna fata wannan darasi zai zama wa Fatima a Saratu karatu na har abada, za ta gyara munanan halayenta, ta ɗibi kyawawan ɗabi'u irin na Fatima abokiyar zamanta. Za mu ga me zai faru bayan duk wannan watanni da muka shafe a wannan kallon shiri, wato wata 8 baya.
Bari na tashi na je na ɗora miki ruwan zafi, sai ki samu ki gasa jikinki, na san za ki ji daɗi sosai. Sai a yi wa bebi wanka kuma.
Fatima, Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
Allah ya biya ki abin da kika.
Amin.
Wannan tsagwaron nuna ƙauna da kike ma ‘yar uwarki da kulawa, sai dai Allah ya biya ki. Shi yasa kullum idan aka ce mutum ya nemi mace, to ya nemi ‘yar gida ta gari. Wannan halayya daga ɗabi'u ne da kika samu daga gidanku. Na ji daɗi matuƙa gaskiya.
Na gode sosai.
Babu komai, Allah ya saka miki, Allah ya miki albarka.
Na gode.
To ki karɓe shi mana ki shiga da shi gaba ɗaya. Sai ki kinga shin ko? Kafin ki ɗora, zo, zo Fatima, zo ki karɓe shi. Yawwa. Allah ya albarka. Bari na ɗan fita sai a shigo da ragowar kayayyakin ko? Sannu, sannu.
Barka, barka, alhamdulillah. Bismillah. Domin ma bata ce mata ruwa ba.
Sannu Saratu. Sannu kin ji? Ya yake jin jikin naki? Da sauƙi? Sannu.
Aliyu, na Allah san zan yi wata magana da kai.
Ga na ai, bismillah.
Bari na tashi na baku waje tunda magana za ku.
Ki tashi. Don maganar ma akan ki tafi ƙarfi. Aliyu, Aliyu, ina roƙonka da ka yafe ni. Ka kuma roƙa min Fatima da ta yafe ni akan abubuwan da na yi.
To, ai ga ki ga ta nan, sai ki furta mata da bakinki.
Fatima, don Allah ina roƙon da ki yafe ni akan makircin da na yi miki. Na shiga rayuwarki da yawa, na aikata miki abubuwa da yawa, na aikata miki makirci kala-kala. Tun muna yara. Ina bakin cikin da in ga kin fi ni ta ko'ina. Don haka na ɗaura aniyan cewa ko ta halin ƙaƙa sai na auri Aliyu. Tun baya so, har ya zo ya kasance yana so.
Saratu, ban taɓa ƙullatar ki da wani abu ba. Dukkan abubuwan da suka faru, na riga na ɗauke su muƙaddari ne daga Allah. Don haka kar ki damu.
Fatima, na san kin fi ni ko'ina, saboda na miki makirci kala-kala, amma har yanzu kina bina da alkhairin ki har yanzu bai gushe miki ba. Don Allah Fatima ki yafe ni, ko na samu rahamar Ubangiji.
Saratu, kar ki damu. Ai tuntuni na riga na gaya miki, ban taɓa riƙe ki da komai ba. Don haka fatan mu Allah ya baki lafiya mu ci gaba da zaman mu lafiya a cikin gidan nan. Kar ki damu.
Aliyu, ba ni jariri. Fatima, ina son ki riƙe jaririn nan tamkar yadda kika riƙe ni a rayuwa. Aliyu, na ba wa Fatima ɗana duniya da lahira. Ko da zan tashi daga cutar nan, har abada na bar mata shi a matsayin ɗanta ba nawa ba.
Alhamdulillah. Wannan ya yi daidai. Kuma addu'ar da ake kullum, duk musulmin da ya riga ya ɓata ya yi nisa, ya kasance baya jin kira. To ita ce Allah ya ƙoƙari ya dawo da shi kan hanya, ya karɓi turbar gaskiya, bi ta kuma ba tare da tunanin cewa zai kauce mata ba. Wannan kyauta da kika yi ni kaina na amince kuma na ji daɗinta. Kuma kin yi ta a gaɓar da ya kamata.
Fatima, ki yafe ni.
Ba Saratu, kar ki damu. Ni dama can ban taɓa riƙe ki da komai ba. Allah ya baki lafiya, mu ci gaba da zaman mu lafiya a cikin gidan nan. Kar ki damu.
Rayuwa kenan. Saratu dai gashi ta yi nadama. Dama kuma haka ake so. Idan mutum yana aikata wani mummunan abu, ya tuba ya kuma yi nadama. Gashi ta yi nadama, to Allah ya karɓi tubanta.
Saratu. Saratu, ki tashi ruwan yayi zafi ki je ki wawwatsa kin ji? Saratu.
Saratu, ah, ah, Saratu, ah.
Saratu, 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 Saratu.
Menene?
Fatima, Allah ya wa Saratu ce.
Eh? Eh, Saratu, inna lillahi.
Ba kuka ya kamata ki yi ta ba.
Gaskiya ya faɗa, samun mace irin zamani kamar ku sai an tsere.
Na Allah baya ƙarewa Jidda, haƙuri kuma baiwa ne. Na tabbata juriyata ita ta taimaka min wajen samun nasara akan kishina.
Lallai ni ma zan je in ma mijina biyayya don yanzu na samu makamin da zan yaƙi kishina. Da can hauka nake yi, amma yanzu zan ɗauki kishiya abokiyar zaman rayuwa.
Ba ma ke ba Jidda, duk wacce ta tsinci kanta a halin kishi ya zama dole ta tsaya ta nutsu domin ta koyi da ɗabi'u irin nawa domin ta samu nasara a rayuwanta.
Na gode da irin gudunmawarki. Zan koma, Allah ya sauke ki lafiya.
Ni ma na gode, Allah ya ci mana gaba.
Zan koma gida.
Na gode, a ci gaba da haƙuri.
Sai insha Allah.
Ki gaida gida.
Na so.
Wato mun samu wadatattun darussa a cikin wannan shiri mai suna Anaya. Shirin nan dai ya koyar da mu haƙuri da juriya da kuma kau da kai a lokacin da aka yi ƙoƙarin yi miki kishiya, da kuma yafiya a lokacin da aka yi maka laifi, da kuma nadama a lokacin da ka aikata wani babban kuskure. Wannan shine ake so ɗan adam ya kasance a kowane lokaci. Idan har aka yi masa kuskure to ya yafe, sannan idan ya aikata laifi ya tuba, ya yi nadama kuma ya daina. Muna addu'ar wannan amarya Allah ya ji ƙanta da rahama kuma Allah ya karɓi tubanta. Abin da ta haifa kuma Allah ka raya shi. Ita kuma wannan uwar gida Allah ka ci gaba da bata ikon jure zaman da take a gidan mijinta da kuma haƙuri da bauta Allah da kuma ibada. Su kuma ƙawaye, ku ji tsoron Allah wajen mu'amala da ƙawaye 'yan uwanku, domin idan har zai ringa kasancewa a haka to zai zama cewa babu yadda kenan, ba wani mutum da zai yadda da wata aba da ake cewa ƙawa. Ku dai kawai ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu mai suna Hausa Cinema Plus domin samun shirye-shirye masu inganci. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.